Barkanmu da warhaka yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Naku ne AB Tech and Crypto. A wannan bidiyo, in ka bi mu step by step, zaka ga yadda zaka yi transaction da EasyPay Ghana naka. So na san mutane da dama sun san yadda ake wannan transaction din. So ga wanda ba su san yadda ake wannan transaction din ba, in ka bi ni step by step, zaka ga yadda zan zo in yi abun nan, a yi debiting kuɗi nawa da komai da komai, kuma har in je a Binance in nemi merchant wanda za mu yi wannan P2P din da shi. So ku bi ni dai step by step a wannan video, sai ku ga abubuwan da na tsara, kuma ka fahimci abin da zaka so ka yi a wannan P2P da zaka yi da merchant na Ghana kenan, ka tura mishi wato Ghanaian cedis din. So wannan abun simple and easy ne. So abin da za a yi kawai, mu fara bidiyon mu kuma kamar haka. Assalamu alaikum yawan masu albarka. Ga duk wanda bai san yadda zai yi amfani da EasyPay Ghana ba, so idan ka bi mu step by step a wannan video, zaka ga yadda zaka yi amfani da EasyPay Ghana naka ka samu profit a harkan wannan arbitrage trading da ake yi. So za mu fara bidiyon mu kuma kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba. So a wannan stage, abu na farko da za mu fara yi shine za mu je a Binance. Wato idan muka shiga a Binance namu, za mu shiga ɓangaren P2P. So nan sai mu canja currency, daga sai ka canja shi ya dawo GHS, wato gurin naira ɗin nan ka canja ya koma GHS. So za ka yi searching kawai into GHS, gashi nan Ghanaian cedis kenan. So on ka yi searching, sai ka yi clicking. So sai ka nemi merchant wanda za ka yi wannan P2P da shi. So akwai merchant da dama wanda za ka iya yin P2P da su. So sai ka zo ka rubuta amount da kake so ka yi, misali 500 in sa MoMo. Sai in zo in duba in ga da wanne merchant nake so in yi. So na yi clicking wannan, so sai in sa 540, abin da nake so in yi kenan. So equivalent to so mu kaddara wannan na $100 ne kenan kake so kai. So sai mu koma yanzu in mu shiga. So yanzu kai copying ga gurin da aka ce mobile phone. So in kai copying number, sai mu zo a cikin abin nan sai mu yi clicking into mobile money. Ga mobile money nan. Idan kai clicking mobile money, sai ka sa security na phone ɗinka ko kuma thumbprint. So idan muka zo a nan, za mu yi selecting option 1, shi za mu yi aiki da shi. Once kai clicking kan option 1 ɗin, sai ka zo ka yi abun nan, select provider, MTN mobile money za mu yi clicking tun da shi ne muka yi. So nan wurin phone number sai, so yanzu gashi ka yi pasting phone number nashi. Once kai pasting, sai ka jira sunan nashi zai generating gurin automatically. Gashi nan Emmanuel menene bla bla. So yana da kyau a kuma wannan ɓangaren ka tsaya kai confirming sunan, ka tabbatar cewa baka yi mistake ba. Kamar yanzu gashi nan a Binance Emmanuel menene. Sai mu koma can mu ƙara gani kuma Emmanuel, still sunan dai ba wani mistake da muka samu, saboda a nan gurin wani lokaci zai iya baka error. So sai ka yi nan description, zaka iya ka sa sunanka kawai. Kowanne suna kaga kana so ka sa a description din, zaka iya ka saka. Kamar yanzu misali wannan, misali ina rubuta description, amount 540 dama muka saka. So a nan gurin za ka sa 540 din. So an suka sa 540, sai ka yi clicking pay. In kai clicking pay, gashi yanzu yana loading wurin da za ka yi wannan abun nan payment din kenan. So yanzu nan da ya nuna, sai ka saka details na ATM card naka. So amma ni dai yanzu for security reasons zan ɓoye wato wannan bidiyon takwana. Yawwa, so ga details, na gama sa details ina. Yanzu nan billing address, address naka zaka saka, ka san address da kai registration da komai, sai ka saka sunan anguwanku nan, zaka iya ka saka shi misali. So duk yanda sunan anguwanku yake ko kuma address dai naka, zaka iya ka saka shi a wannan ɓangaren. Idan ka saka, sai ka zo nan city, kamar state naku kenan, ka saka sunan state din. So nan postcode, zaka iya kai searching a Chrome in baka san postcode naku ba, kai searching sunan state naka da za a nuna ma postcode. So sai ka yi clicking nan, ka yi choosing country na. So yanzu already ga Nigeria na yi clicking. So sai ka duba komai da ka saka yayi daidai, postcode inda ka saka daidai yake, city naka daidai yake, saboda kakka je ka samu wani matsala ko wani abu. So sai ka yi clicking next, zai kawo ka nan, za su nuna charges da komai da za su yi. So sai ka yi clicking pay now. So automatically in dai kana da kuɗin a abin nan ɗinka, ba za ka samu wani matsala ba, za su cire kuɗin da komai da komai. Yanzu yana abin nan, za su tura mun OTP. So yana processing yanzu, zan jira su tura mun. So an suka tura, yauwa, ga OTP ɗin sun tura min. So zan yi pasting OTP ɗin. So in ne pasting, sai in yi clicking submit. Once kai clicking kan submit, yana processing ko. So abu na gaba da za a yi, za ka jira shi ya ƙare. So once na san za su yi deducting kuɗin ma yanzu. So by now ka tabbatar kana da kuɗi da komai da komai dai normal, sai ka fara wannan transaction. To gashi yana loading still har yanzu. Gashi, "Your transaction is in process." So har yanzu dai still ina jiran transaction ɗin. Gashi UBA menene menene. So shikenan, your card has been see this. Sun yi debiting wannan abin nan 540 ɗin shi already za a tura mishi da wannan 540. So ga abin da suka yi debiting nawa, 45,900 menene menene. So abin da za ka yi a nan, za ka iya ka zo ka yi screenshot na wannan gurin saboda ka samu evidence da za ka, me yake da suna, tura mishi shi wancan din da za ku yi wannan transaction. So once ka zo, sai ka yi clicking transfer notify the seller kenan. So once muka yi clicking wannan, za mu jira ya je ya yi confirming payment. Za mu iya zuwa mu yi mishi magana a gurin chat option ɗin nan, sai ka gaya mishi cewa tun da kai already ka yi payment, ka ɗauko screenshot wanda ka yi can gurin. In ka ɗauko screen ka tura mishi screenshot kuma, shikenan, za ka iya ka gaya mishi paid. So once ka gaya mishi wannan paid in by ɗan ƙanƙanin lokaci dai, kun ga na yi wannan transaction ɗin da komai da komai, bana so in ɓanna lokaci a wannan bidiyon ne. So shikenan, za ka iya ga mishi paid. Shikenan, na gama dai da wannan bidiyon, paid, please confirm. So yanzu duk yadda dai ka gaya mishi, tunda dai ka san ka riga ka yi payment da komai, so za ka jira shi ne ya je ya yi confirming abin da zai tantance. Once ya tantance abin da yake so ya tantance, a nan gaba zai sake ma da coin ɗinka. Once ya sake ma da coin ɗinka, USDT kenan. So zaka je USDT. Na san kowa normal ya san yadda ake yin P2P da komai, so shi yasa ba wai so nake bidiyon ya tsayi sosai ba. That's why na bar shi a nan, ba sai mun je yin wannan P2P ɗin ba, wanda already kowa ya san inda kai wannan transaction ɗin, ko yaya ne ma dole zaka samu profit tabbas. So yana da kyau dai kawai ka tsaya ka natsu. So yana da kyau dai ka tsaya ka natsu ne kawai ka san yadda zaka yi wannan transaction ɗin. Once ka yi wannan transaction ɗin na farko ma, na san by now sai dai ka gaya ma wani cewa ga yadda ake transaction a EasyPay Ghana, wanda duk da duk abubuwan dai da na yi a wannan video da easy and simple ka fahimce su. So in ma baka fahimce su ba ne ko wani abu, na tabbatar zaka iya dawowa ka ƙara buɗe wannan bidiyon, sai ka bi step by step kuma abin da na kawo a wannan video ɗin. So na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best, guys.